Jam'iyyar NNPP ta yi fatali da hukuncin da kotun zaɓen gwamnan Kano ta yanke, wadda ta soke nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Bayan fitowa daga kotu, lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Muhammad Tudun Wuzurci ya ce hukuncin ya zo musu da mamaki, domin bai kamata a ce an yi haka ba. Lauyan ya ce NNPP za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba, domin ko da wasa ba su gamsu da hukuncin ba. Barista Bashir ya bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwar cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta warware abin da ya kira surƙullen da aka yi wanda bai kamata a yi ba. Barista Tudun Wuzurci ya ce kafin tafiya kotu na gaba za su tattauna da waɗanda yake wakilta domin ɗaukar matakin da ya dace. Kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamna a jihar Bauchi ta tabbatar da nasarar Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023. A game da haka, kotun ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamna, tsohon babban hafsan sojin sama Sadiq Abubakar, suka shigar. Ta ce babu wani ƙwaƙƙwaran dalili na soke zaɓen saboda an gudanar da shi ne bisa ƙa'ida. A watan Maris ne INEC ta bayyana cewa Bala Muhammad ya doke abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC Sadiq Abubakar. Kotun lardi a arewacin jihar Illinois ta Amurka ta amince da buƙatar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya gabatar na neman a saki bayanan Shugaba Bola Tinubu na Jami'ar Jihar Chicago. Alƙalin kotun Jeffrey Gilbert, mai shari'a a Amurka, ya yanke hukuncin ne a ranar Talata, inda ya umarci Jami'ar Chicago da ta gabatar da dukkan takardun da suka dace da kuma waɗanda ba na sirri ba ga Abubakar Atiku a cikin kwana 2. Atiku dai ya garzaya kotu ne domin neman umarnin da zai tilasta wa jami'ar sakin. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Oyo, Adebo Ogundoyin, ya bi sahun ɗaruruwan matasa da ke zanga-zangar nuna rashin amincewa da mutuwar matashin mawaƙin hip hop na Najeriya wanda aka fi sani da Mohbad a Ibadan. Zanga-zangar mai taken "Justice for Mohbad", wacce ta taso daga Mokola ta zuwa Sango Bodija har ta kai ga sakatariyar jihar Oyo, Ibadan. Mai magana da yawun kwamishiniyar matasa da wasanni ta jihar, Wasilat Adefemi, ita ma ta yi tattaki tare da matasan da suka yi zanga-zangar yayin da taron. An kuɓutar da wasu 'yan mata uku da ake zargin masu safarar mutane sun kama daga wata masana'anta da ke Umunze a ƙaramar hukumar Orumba ta Kudu a Anambra. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin, Orochukwu Okoro Afo, ɗan asalin Arondizuogu. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin, Orochukwu Okoro Afo, ɗan asalin Arondizuogu ne. An miƙa shi ga 'yan sanda domin ci gaba da bincike. Ya bayyana cewa tuni wasu mutane suka yi masa alƙawarin ₦300,000 ga kowane mutum guda.